In lokaci ya yi na sauƙi, ku sauwaƙa. In akwai ɗan tsare-tsare kuma ku rage. Kun gane Hausa na ku? In lokacin sauƙi ya zo, ku sauwaƙa. In lokaci kuma tsada ya zo, kuma ku ɗan rage. Amma ala dai ba a son abin da ya tene da saboda jama'a. Don nake cewa sai dai wata ranar mun sake haɗuwa kusa ga wata buƙata.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.
Malam Muhammadu Masaba Modi Matawallen Bukkuyum, a shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara, sauran shugabannin wannan ƙungiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, a daidai wannan lokacin kana karɓar baƙuncin haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagoranci Alhaji Muhammad Zubairu. Kamin in gabatar da 'yan tawagarmu, da izinin ka zan nemi Malam Abdulhamid ya buɗe mana wannan zama da addu'a. Chairman Youth na Provision, Alhaji Usman Isa. Akwai kuma ma'ajin wannan ƙungiya, Alhaji Abdulaziz Abubakar AZ. Akwai ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya, Malam Ukashatu, da muna tare da shi. Akwai secretary na youth, Malam Jamilu Rabi'u. Sannan kuma akwai chairman na Gusau Local Government, Alhaji Andrews Isa, da kuma Alhaji Na'ana da muke tare da su, da kuma sauran shugabanni. Your Excellency, kamar yadda kuka sani, babban jigon wannan gwamnati mai albarka ta Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau shine dawo da tattalin arziki da haɓaka kasuwanci da dawo da martaba da mutunci ta jihar Zamfara. Wannan ƙungiya ƙarƙashin jagoranci Alhaji Muhammad Zubairu, tun daga ranar da aka tabbatar da nasara ga wannan gwamnati, babban burinta shine cika wannan ƙuduri na mai daraja gwamnan jiha tare da ku, da ganin cewa an ƙarfafa kasuwanci da kuma dawo da tattalin arzikin jihar Zamfara. Wannan ƙungiya ƙarƙashin jagoranci Alhaji Muhammad Zubairu ta bi dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP, ta kuma nemi goyon bayansu, ta kuma tabbatar da su a matsayin uwayen wannan ƙungiya. Na daga cikin dalilan da suka sa wannan ƙungiya ta zaɓi ta zo wurin shugabanmu, jagoranmu, Your Excellency, don ta gabatar da manufofi da kuma ayyuka da kuma goyon bayan ku na ƙudurin da muke da shi na ganin cewa shugaban wannan ƙungiya ya zama president na State Chamber of Commerce, insha Allah, ta yadda za a mara ma ƙudurin mai daraja gwamnan jiha da ganin ya an haɓaka kasuwanci a jihar Zamfara. Da izinin Your Excellency, zan gabatar da president na wannan ƙungiya ya gabatar da jawabinsa.
Ci gaba daga tsaro, ilimi, kasuwanci yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka ɗauka alƙawarta. Bisa ga waɗannan dalilai ne ya sa muka ga ya kamata mu zo mu ziyarce ku domin mu ƙara nuna muku muna tare da ku 100% kuma muna goyon bayan ku. Bisa wannan ne wannan ƙungiya ta ga ya dace ta naɗa ka a matsayin uba domin ka ba mu shawarwari kuma ka aza mu bisa ga hanyoyi waɗanda za a kai ga nasara. Muna da tsare-tsare waɗanda insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu fara aiwatar da su, waɗanda za su kawo ci gaba na kasuwanci a wannan jiha. Sannan matasanmu za su rage zaman banza da kuma yawon shashanci da suke yi mahi yawansu insha Allah. Bisa ga wannan ƙudurora na wannan ƙungiya, shi ya sa muka ga ya dace mu zo domin mu ƙara neman shawarwarinku sannan kuma da goyon bayan. Da nan za mu dakata, insha Allah, kuma da daɗewa za mu gabatar maka da takardar shaida zaman ka uba a cikin wannan ƙungiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Commerce da izinin Allah da sauran membobi 'yan kasuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau mun haɗu wannan wuri mai albarka wajen Uba Jigo, abun kwaikwayo daga cikin shugabanninmu na jihar Zamfara. Wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa ƙungiya ce ta almajirai dattijai waɗanda ke jagorancin kasuwancin jihar Zamfara.
Alhamdulillah, wannan ƙungiya ta samo tarihi ne ko asali tun tsohuwar gwamnati, tun tsohuwar jihar Sokoto. Uwayen Commerce, da izinin Allah, da sauran membobi 'yan kasuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A yau mun haɗu wannan wuri mai albarka wajen Uba Jigo, abun kwaikwayo daga cikin shugabanninmu na jihar Zamfara. Wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa ƙungiya ce ta almajirai dattijai waɗanda ke jagorancin kasuwancin jihar Zamfara. Alhamdulillah, wannan ƙungiya ta samo tarihi ne ko asali tun tsohuwar gwamnati, tun tsohuwar jihar Sokoto. Uwayen zuwa wajen musulantar da waɗanda ake nema su shigo musulunci. Ko da muka same su, mun isko su da wannan aiki. Bisa ga haka da muka isko su, mu kuma muka zo muka shiga ciki tun muna 'yan ƙanana, muna kallon irin waɗannan ayyukan da suke. Dalilin kiran ta haɗaɗɗen ƙungiyar 'yan kasuwa a lokacin, mun sani jihar Zamfara gaba ɗanmu muna zuwa Kano mu yi sayayya ne. Kuma cikin motocin da muke zubo kaya akwai 'yan provision, akwai 'yan gwanjo, akwai masu sai da magani, akwai masu sai da kayan keke, akwai masu sai da blouse, dukkan nau'in 'yan kasuwa da muke zuwa muna so kaya daga Kano, to collectively ce ake sayan kaya. Muna fuskantar matsaloli daban-daban, issues na customs, issue na NAFDAC, issue na wane ne. Bisa wannan dalilin yasa suka zo suka haɗa ƙungiyar ta zama haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa mai wakilcin local government 14. Saboda a lokacin 'yan Mafara ciki suke sanyo kayansu, 'yan Gumi, 'yan Bukkuyum, ko ina cikin waɗannan motocin suke sanyo kayansu. Bisa ga wannan sai aka samar da haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa, suka ci gaba da jagoranci har aka zo lokacin da shi Alhaji Ibrahim Sani, wanda shi ne shugaba kafin Alhaji Muhammadu, ya ci gaba da jagorantar wannan ƙungiya, kuma wanda yanzu haka tare da su ake tafiya, suke ba mu shawarwari, suke jagorancin mu. Sanin kowa ne nan duk ƙarshen wata ma sai mun yi meeting gidan Alhaji Bala Abubakar Kantin Sauƙi domin tunanin wannan ƙungiya za ta ci gaba. A taƙaice wannan shine takaitaccen tarihin ƙungiyar. Kafin in kammala, mai girma chairman, ko in ka ƙare saboda lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa
Kuna dace kuma takardar zama uba ga ƙungiyar ku. Ba shi kamun ku zo, yawancin waɗanda annan da su muka yi gwagwarmayar neman wa buƙatar suna gaba-gaba har suka ga mun samu nasara. To Allah ya saka muku da alheri. Kuma ita gwamnati da ɗaya ba ta zuwa sai da kasuwanci ko sai da 'yan kasuwa, domin su a ƙashin baya ko kuma su ne kamar jigajigan tafiya na kowace siyasa. Domin ta kowace hanya suna ba da gudunmuwarsu. Don da muke cewa a madadin Dr. Lawal Dare, wanda shi a shugaban wannan gwamnati, shi a gwamna, ni a mataimakin shi, muna muku godiya dukkan abin da kuka mana domin cin nasara, Allah saka muku da alheri. Sannan kar ku gaji, kamar ɗaya daga cikin ku ya ce ɗaya daga cikin program ɗinku shine yin addu'a. Kar ku gaji da yi mana addu'a, Allah sa abin da kuka tunanin za mu yi, Allah sa mu yi shi na ayyukan alheri. Kurakurai kuma Allah shi kare mu. To don nan nake cewa ba wani dogon jawabi zai mu domin ba faɗa ba kamun a zo balle in shirya. In zo in ganin ga 'yan kasuwa ne kuma ga ya kamata mu zauna da ku. Ni ma in zama ɗan kasuwa.
Allah ya taimake ka.
Wani ɗan uwana ya zo wajena, zan ba ku wanga labari, yake ce min ga buƙata ta yi. Na ce ai ban da hali. Sai ce wai kai wane za ka san ciwon kanka? Na ce kamar a'a. Ya ce kama kasuwanci. To kun ga sai gashi na haɗu da ku 'yan kasuwa. Haka don Allah ina zan so in samu kaina cikin ku. Ni ma in san ciwon kaina in kama kasuwanci.
Ka riga ka yi sani.
So alhamdulillah, to da wannan nake cewa dukkan sana'o'in da suka haɗu suka yi wannan ƙungiya, kuka faɗi wasu uwayen mu waɗanda sani ko da ke labarin su, Allah saka masu alheri. Kuma tafiyar ta yi tafiya ta kai gare ku. Muna muku fata alheri. Kuma a ci gaba, hanya ce mai ɗorewa ta arziki, hanya ce wadda da duniya da lahira ko wacce ana iya samu. Da fatan wannan gwamnati tana neman in lokaci ya yi na sauƙi, ku sauwaƙa. In akwai ɗan tsare-tsare kuma ku rage. Kun gane Hausa na ku? In lokacin sauƙi ya zo, ku sauwaƙa. In lokaci kuma tsada ya zo, kuma ku ɗan rage. Amma ala dai ba a son abin da ya tene da saboda jama'a. Don nake cewa Sai dai wata rana mun sake haɗuwa kusa ga wata buƙata, tun na zama uba, shawarwari ba za su ƙare ba.
Insha Allah.
A ci gaba da zuwa gare ni matsayin kwamiti, ko ma an mita akwai aka ce ana son gani na a matsayina na tashin ta wurin don in saurara kuma in ba da gudunmawa ta ga duk shawarar da ake yi. Amma kamin can, shugaban 'yan kasuwa, ina neman tare da wasu 'yan uwa na ga wannan uwana can guda ko ga Ukashatu, a dubi ɗan sana'a da ya dace da ni, a ba su shawara wanda zan fara. Amma duk suna aza ne ta kamin duk sana'a za aza ne ta ga aza da wanda aka ciniki yanzu, aka shi kuɗi yanzu, aza ne ga wanda aka sayayya, kuɗi ba su ga hannu, ana tura su ne ko ga account ko ga wani ganga da su. Amma idan aka ce an yi ciniki yanzu kuma an biya, to waɗanda suna iya zuwa ga wani wanda a kusa wanda ka buƙata. Jama'a, na gode, na gode. Allah sa ka mu, Allah sa ku ci gaba, Allah sa ku ci gaba, Allah ƙara mana arziki a jihar Zamfara. Jama'a, na gode ƙwarai. Ko yaushe inda ana faɗa min, to zan saurare ku kuma zan akan ɗauku da yadda Allah.
Masha Allah. Muna godiya. Ma Jamilu, ka yi godiya da kuma rufiya da addu'a.
Jama'a, assalamu alaikum.